Ai ba sai ya zan ba. Yanzu ba tsaro ka tafi.
Saboda haka ga
A kuma da
shehi malam kamar ya ringa hangowa ga malam Mudassir yana shehi. To yawwa.
Usman ɗan ɗauken hulata.
Malam, za ka cire hularka.
Riƙe mun za ka.
Za mu dasa maka wannan. Yanzu sarkin sha'anin Kumbotso, malam shi ta shi na sa masa. Sarkin sha'irai, sarkin wannan sarkin sha'irai Kumbotso, malam Abu Wasu, kamar yadda aka sani ga shi an gama a gaban Sheikh Malam Nasir, Malam Mudassir, Malam Ahmad, a gaban Sheikh Malam Malam Sallallahu insha Allah ga shi.
Kamar yadda ake gani,
Waye wanne dan kauce mana mana.
Malam Auwalu Masoyi ya zama sarkin yaƙi na masarautar sha'irai. Kuma kamar yadda muka bayani a farko cewa mu a tsarinmu na masarautar Kumbotso ta sha bamban da tsarin da ake yi a sauran ƙananan hukumomi. Mu nan ta muke duk wani sha'irin da ke ƙaramar Kumbotso basarake ne, Allah ya ba shi sarautar nan, sai dai shi ne baya buƙata. Duk da wani sha'iri a ƙaramar Kumbotso yake da wani taro nasa, ya zo ya gaya masarautar sha'irai cewa zan yi taro ranar kaza, ina neman alfarman annabi, ni ma a zo a samun rawani a bani makamin da ya dace da ni domin in ji daɗi a ganina a matsayina na masoyin manzon Allah, ni ma Allah ya karama da wani rawani yau a ce a yaban manzon Allah na same shi. Wannan ya fa ce ya ci kofi, ya fa ce ya fito final. Wannan Allah ne ya naɗa masa wannan rawani ya bashi, ba mu ba ne. Dama Allah ya kaddara a wannan rana zai samu wannan abu, kuma abu ya yi daɗi a gaban shehunan mu ga malam Mudassir mai babba, ga kuma Shehu Kamalu Sallari, ga iyaye da maƙota da sha'irai da abokan arzika. A nan aka yi wannan naɗi nasa. Saboda haka wannan rana ta yau muna ranar
Michael, da kai an dan mada.
To za mu ba shi jawabi na godiya.
Ita koro mun shi. Wa yake cire mun ta?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ummatin nabi sallallahu alaihi wa sallam.
Kai amma
Da wannan dama nake so in yi wa ɗan uwa
Waye ne?
A gyara gocewa.
masoyan annabi sallallahu alaihi wa sallam
Gyara mana sai.
godiya a bisa
Kai, Allah kai, Umar ba kai mun hoto ba.
ɗan uwa ɗan da'ira da haɗin gwiwarsu da kuma sauran ɗan uwa na gida da ina masu fatan alkhairi.
Ai mana. A ga talati.
Alhamdulillah, ina godiya, ina kuma godiya ga Allah da manzon Allah da sai da Fatima alaihi salatu wassalam. Bayan alfarmarsa cikin kilarsa muka samu wannan alfarma, muka samu wannan ina a cikin musu. To alhamdulillah, alhamdulillah, ina godiya ga wannan karamcin da manzon Allah sai da Fatima. Sannan kuma ina godiya ga shi wannan shehi namu, shi Malam Mudassir, babban wakilin mu, ɗan gidan shehi mai daɗi da ke ta riko da hannayen mu ake ta ƙoƙari da mu. Sannan kuma ina godiya da shi wannan sarkin sha'irai, Malam Mawa Sheka, sarkin adali a cikin sha'irai. Allah ya ja mana kwanan ku, Allah ya jagora, Allah ya ƙara ƙoƙari, Allah ya ƙara tabbatar da ɗalibai cikin wannan tafiya da ake ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ina kuma godiya ga Sheikh Malam Kamal Sallari da sauran limamin masallacin Aslafiya wanda ya gabata ya zo zai ɗan izini, shi ma ya zo, muna godiya. Sannan ga shirifi su ma duk sun zo, ga iyayenmu, dukkan su muna godiya da ƙoƙari da aka yi aka halarci wannan taro mai albarka. Babu abin da zan ce a wannan wuri, a wannan rana, sai dai ce Allah ya bar mu da annabi. Duk wanda ya zo wurin nan Ya zo ne don manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kuma ya zo ne domin taya mu murna da zagayowar wannan taro da muke yi a wannan lokaci. To a gurguje, ba tare da bata lokaci ba, duba da yanayin dare ya fara ja, lokaci ya yi, duba da yanayin imtihani da muka fuskanta a wannan lamari, da tuntuni ma an yi wannan al'amari. To amma alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da Allah Ubangiji ya sa aka ɗauke duk wasu abubuwa. Ga shi sarkin sha'irai, ana duk ƙoƙari da himma, ba ma lafiya, yanzu haka ciwon hannu yake, hannun ma baya iya riƙe lasifika, sai dai ɗayan ne yake iya riƙewa, amma saboda ƙoƙari aka taho domin a gabatar da wannan al'amari. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ɗauke wannan lalura, Allah ya magance ta, alfarmar manzon Allah wanda muke wannan taro, alfarmar sai na Fatima yar gidan manzon Allah, sanyin ruhin, sanyin idaniyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. A ba tare da bata lokaci ba, a nan zan kammala saƙon godiya ta ga dukkanin ilahirin mahalarta wani taro, iyayenmu na gida da suka zo wannan wuri, na kusa da na nesa. Muna fatan Allah Ubangiji ya ɗauka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Shehinmu Malam Mudansur, Allah ya ƙara riko da hannaye, Allah ya ƙara maimaita Madina. Wanda ya zo wurin da buƙata komai girman ta, Allah ka duba isa da buwaya da karamci na manzon Allah, Allah ka taimake mu. Allah duk wanda yake da buƙata na Allah ka san zuciyar kowa. Allah la yanzur da kai ila suwarukum, Allah kai mana maganin damuwoyin mu. Allah wasu aure suke so, Allah wasu jari ne, Allah wasu matan ne ake samun damuwa, Allah ka ɗaɗɗauke mana alfarmar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Alhamdulillah, alhamdulillah, inda kowa ya zo wannan wuri lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya, alhamdulillah.
To, alhamdulillah, Malam Awal Maso, a madadin ƙungiyar Ahibba'u Rasul sallallahu alaihi wasallam, wato ƙungiya ta haɗin kan sha'iran Sheka da kewaye kenan, muna taya ka murna da wannan dama da aka samu a cikin wannan babban fada ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taya ka riƙo, Allah ya taya ka riƙo. Da akwai babban shehu, Shehu Kamalu, insha Allah muna neman afuwar sha'irai, ga kuma sarkin sha'irai ɗan ɗabi'a.